Bai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kenan mu yi hattara daga yin magana ba da dalili ba, babu hujja. To shigar jahili cikin rigingimu na addini, ya ce wa huwa bid'atun muharrama, wannan ma bid'a ce wadda take haramtatta. Saboda haka ashe wajibi ne mu fahimci Shehu Usman ya haska mana ne a cikin addini abubuwan da ya kamata mu kula da su. Don haka ya ce ku anfusakum. Allah ya ce a cikin ayat da Allah ya karanta, ku kare kawunan ku wa ahlikum, da iyalanku, nara, daga wuta. Muka ce ina ne? Ya za ka kare kanka? Ya za ka kare kanka daga wuta? Ka yi karatu, sannan kuma ka sanya karatun nan a cikin aiki. Ka yi karatu, sannan ka yi aiki da karatun nan, shi ne za ka samu kanka daga wuta. Iyalanka ka kai su makaranta, ka karantar da su addini. Allah ya kara mishi yadda ya ce qalatin nisa'u lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mata sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka turo delegation, emissaries, messengers, sun ka turo sako zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene saƙon su? Ghalabana alayka rijal, maza sun rinjaye mu gare ka ya manzo Allah. Faj'al lana yawman min nafsik, ka sanya muna wani rana daga kanka, wanda wannan ranar wanda za ka koya mana addini, ba maza ɗaya su ta amfani da karatun ba. Kun ga wannan muna fahimtar ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabin maza ɗaya ne ba, ba kai namiji kai ta addini kai ɗai ka kuma daɗin ka ba, a'a, mata su ma da su ciki. Wa wa'adahunna yawman, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ainihin wato sanya musu wani ainihin kwana, ya sanya musu wani lokaci wanda yake da hunna, wanda yake haɗuwa da su. Wa wa'azahunna wa amarahunna, yana musu wa'azi, yana umurtar su da abubuwan da an na ƙwarai su aikata, sadaka da sauransu a cikin addini. A cikin wannan hadisi mun ga akwai mashru'iyyat takhsis waqt lin-nisa, li ajli ta'lim nisa. Akwai shar'ancin keɓe lokaci domin karantar da koyar da mata. Ashe mata ana koya musu addini, ba wai sai dare ya yi ba kawai ka gangaro ka ce gyara don da jakata, e ga jaki ya taho, gyara jaka, ko ba ka ba, ba magana koya mata addini. Wai wani ya yi tambaya, wai malam, in mutum ya yi zina da mata ta shi na wanka? Kaga concept na wato ya ma san menene zina ɗin bai kusa ne ba, bai san zina matar da ba taka ba, in ka tsaye inda take shi ne zina. Shi ya ɗauka har da mata ta gida, don da ya ji an yi magana an ce a bar zina. An yi magana kan wankan janaba kuma ya ce to in mutum ya yi zina da mata ta shi na wanka, shi ne kusan wankan ba kenan. Akwai mata da dama ma'aikatan lafiya da ke shiga ƙauyuka don diba lahiyar mata na cikin ƙauyuka, suka ce wallahi da damansu ba su ko san abin da ake kira wankan janaba ba. Matan na ƙauyuka ba su ko san abin da ake kira wankan janaba ba. Ashe ya zama wajibi ga mutane Adarawan Tsaki, ku haɗa matanku a kai su ga liman ya koya musu wankan janaba, waɗanda ba su iya ba. Ya koya musu wankan janaba, ya koya musu wankan janaba. Ba a zauna haka nan ba kawai kullum ba a san addini ba. Jini ma na haiba ba a san ɗaukewar shi ba, ba a san in ya taho mi za a yi ba, ba a san in ya tafi a dai Mi za a yi ba, ba san ɗaukewar shi ba. A tara su liman, a kai su ga liman ko malam ya koya musu su gane ainihin wato haida, su gane nifasi, su gane hukunce-hukuncen da ya dangance su. Saboda haka ku kare iyalanku daga wuta, ɗiyanku da matanku duk ku koya musu addini. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: murru auladakum, ku umarci iyalanku, yaranku da kuka haifa, ku umarce su bis salati, da sallah. Sallan nan ku umarce su su yi sallah. Wa hum abna'u sab'i sinin, suna 'yan shekara 7. Duk lokacin da ɗanka ya kai shekara 7, to ka umarce shi da yin sallah. Za kana masallaci, biya da shi. Mata da a cikin gida 'yan shekara 7, ka ce ku tashi ku yi sallah. Uwarsu da sa su gaba ta yi arwala ta yi sallah, su bi uwarsu a yi sallah tare. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: wadribuhum alaiha, ku buge su akan sallah in ba su yi. Wa hum abna'u ashr, suna 'yan shekara 10. In yaro ko yarinya sun kai shekara 10 ba su sallah, to a nemi bulala a zabge su. Ba sai yarinya ta yi aure ta ka sallah ba. Shekara 7 a umarce ta da yin sallah, shekara 10 a buge ta in ba ta sallah. In ji wa? In ji manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an kai haka, to shine kare iyali daga wuta. Iyalin ka su ma ka ce su yi sallah. In ka dawo kun yi sallah, in ba su yi ba ka ce to ku tashi ku yi sallah. Da haka ga wannan duniya ba wasa aka zo ne cikin ta ba. Iyali mu koyar da su addini, mu ma mu koyi addini, mu shi mu yi sallah, mu umarci iyalanmu da yin sallah. Saboda haka Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce: kullukum ra'i, kowane daga cikin ku makiyayi ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowane ku abin tambaya ne ga abin da aka ba shi kiyo. Al-imamu ra'in, hakimin garin ga makiyayi ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne ga mutanen garin Adarawan Tsaki. Sai Allah ya tambayi hakimin garin ga addinin mutanen Adarawan Tsaki. Sai Allah ya tambayi hakimin garin ga hankulansu, shin ya bar su sun zama masu shaye-shaye? Shin ya bar su sun zama mazinata? Shin ya bar dukiyoyinsu an kwashe? Shin ya bar su babu addini, babu sallah? Wallahi sai Allah ya tambayi hakimin wannan gari game da addinin mutanen garin Tsaki. Wal imamu ra'in, shugaba makiyayi ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma wallahi abin tambaya ne akan abin nan da Allah ya bashi kulawa. Hakimi, Allah ya baka kulawa da su, to sai Allah ya tambaye ka ran tashin alkiyama, ka kula da addinin su, ka kula da matsalolin su, ko ka yi tabbata su, baka damu da su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa rajulu ra'in fi ahlihi, mutum namiji makiyayi ne a cikin iyalansa. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne game da waɗannan ainihin wato da aka bashi kiyo. Su ne wa? Iyalai ne, ɗiya ne da mata ne. Allah zai tambaye shi game da addininsu, game da su. Saboda haka ba magana ba ce na mai kwancin mu, ba ruwanmu da kowa. A'a, masu gari a tashi a kula, a tashi a kula. Kula wannan kuma mai kyau. Duk aka ga yaro ɗan gidan wani dattijo ya zo yana ba da tarbiyyar yara, to a yi magana ga uwaye na shi bari, in bai bari ba a haɗa shi da hukuma, a kai shi can Manta Sabo, a kai shi Manta Sabo. Yan uwa musulmi, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu. Na ga ainihin sakatare ya miƙe.
Rayuwar da muke cikinta a yau tana da ban tsoro, kuma yana da kyau mu fahimci wani abu. Mun bar jihadi, Allah ya sallada mana maƙiya suna ta halaka mu. To ku sani, bai dace ba ga mumini ya kasance matsoraci. Ya kamata musulmi mu halka in mun yi kwana. Babu nadama ga duk mutumin da ya tashi ya yi kariyar kai ne daga miyagun mutane da sun ka sayo kai yau a cikin duniyar musulmi, a cikin Najeriya, a cikin Sokoto. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man qutila duna malihi fa huwa shahidun." Duk wanda aka kashe shi yana kariyar dukiya tai, wannan ya yi mutuwar shahada. Ashe ba ka zauna ba kana kallo a zo a kwashe maka garken tumaki, garken shanu, kana kallo. Musulmi, mu haɗa kanmu kamar irin yadda ake haɗa kai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo ya ce ya hana mu wurin dukiyarmu, mu yi tsaye mu kare dukiyarmu. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi yana kariyar addininsa, addininsa na musulunci, addininsa na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mutuwa ta shahada. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi yana kariyar rayuwarsa, ya yi mutuwa ta shahada, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi yana kariyar iyalinsa, ɗiyansa da matansa, ya kare su, aka kashe shi a wurin wannan aikin, ya yi mutuwar shahada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu tashi tsaye, 'yan uwa musulmi, mu haɗa kan wuri guda. Duk lokacin da wani abu ya taho na tsoro, mu haɗa kanmu domin mu tunkare shi. Allah ya ja hankalin mu a cikin Alƙur'ani mai girma, mu yi tattali, mu yi tanadi. Tanadi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma babu kamar wato mu yi tattalin abin hannu. Ana alquwwatu arrami. Ƙarfin nan da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, quwwa ɗin nan shine halbi, halbin bindiga. Yau shi ake iya fassarawa da shi. Ku tanadi abin da za ku kare kanku na bindiga, shi an ƙarfe da kuma askarawa su ne abin da fassarar manyan malamai su Imamu Qurtubi sun ka ainihin wato fassara cewa da aka ce wa min ribatil khayl, da waɗannan wato dawaki waɗanda yake za a tanada na ainihin wato kai hari na ribaɗi, suka ce to askarawa, askarawa suna cike da duk abin da za a tanada na gyaran wannan yaƙi. Don haka mu yi ma kanmu training, kada mu zauna haka nan ba training, ba koyon komi. Mace ta riƙa ɗaukar taɓarya tana bugawa ga haci, ta koyi buga taɓarya ga haci wanda ya kamata, wanda ta kan iya ɗaukar ta ta buga ma rushe shakatu. Akwai wanda gida ne barawo ya shiga, mata ce tana daka bare, sai matsoraci na sai kwana, ya ce kwana shi kai. Mata ne ta ɗauki taɓarya ta daɗe dibin kan kayan Allah, barawo ta buge, sannan ta tasai mata dai. Kun ga mata yana da kyau su ma zama suna da me, suna da training. To yau mazan ma ba su da training, maza sun zama ba training. Don haka wajibi ne halin da muke ciki yanzu, yaƙin nan na da mun kaki, musuluncin nan na da mun kaki na gaskiya, shine Allah ke karantar da mu, mu faɗa mu musuluncin nan na gaskiya. Musuluncin nan na gaskiya shine jihadi, shine jihadi, shi a musuluncin gaskiya. Ko mu sani ko kan mu sani, abin da ke ɗaukaka musulunci, manarar musulunci ta zama sama, shine jihadin nan.
Kaskanci da wulakanci, wallahi in ba mu dawo ma hanyar Allah ba, mun ka dawo ma jihadi, mu yi tsaye mu yi kariyar kanmu, wallahi har yanzu cikin wannan tashin hankali da ainihin lalacewar cikin ta za mu haɗawa. Za ka wajibi ne mu yi kanmu wannan. Mai gari ya tara askarawa, kowa ya kawo ɗanai, a sa 'yan banga su riƙa kula, su koyi harbi, su koyi komi don su yi kariyar gari. Waɗannan makiya Allah, kadiba yadda suke zina da matan da suka kama, zina har an fara ɗaukowa ga faifai na bidiyo, wai guda na yi ma guda faifai yana zina da mata wanda suka kama, wanda ake jira a kawo kundin wasa, ana zina da ita. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai musulmi ne ke ɗaukar wannan kaskanci? Wai musulmi ne ke ɗaukar wannan wulakanci? Musulmi ba wulakantacce ba ne, ko musulmi bai ɗaukar wulakanci. Kaga mutum an kawo mutum an yi mai yankan rago, musulmi a yi mai yankan rago, sannan mu kwanta muna ta kwana, shugabanni sun ƙi aikinsu. Saboda haka wajibi ne mu kula da irin waɗannan abubuwa. Na riko abubuwa da dama, amma lokaci ba ya bari. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu lada. Kuskuren mu Allah shi yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah, barakallah, Malam Kabir Shehu Binji, Allah ya saka da alheri. Kafin ci gaba, ana sanar da matan aure masu karatu.